Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata na marubuciya Sajida, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Tana tsaka da kallon fim ɗin da ake haskowa a tashar Laraba ya buɗe ƙofar falon da sallama a saman labbansa. Ya sanyo ƙafafuwansa sosai mai da ƙofar ya rufe. Ya tsaya yana bin falon da kallo har ya sauke dubansa a saman fuskar da take kwance saman doguwar kujera. Sanye da farar riga irin doguwar nan mai siririn hannu. Amma rigar ta yi mata kyau sosai. A hankali ya hau dube-dube a cikin falon har ya ƙara dawowa da kallo kusa fuskarta. Ita kuma ta cire daradaran idanuwanta ta miƙe daga kwancen da take ta maida dubanta saman TV ɗin. Ta kamar bata gan shi ba bayan da sai da ta kalle shi. Domin tsakani da Allah tafiyar shi bai faɗa mata bai mata ciwo a zuciyarta sosai, ba kuma tasowa kuma aikata irin haka. Sake kallon ta da kyau kafin ya taɓe baki ya sake bin ɗakunan da suke a jere a falon da kallo, yana tuno maganar da mamansa ta faɗa a kanta. Cewa bata yarda ba ko da wasa ya saki yarinyar nan. Idan ya mata haka ya gama a ɓata mata rai kuma babu ruwanta da shi. Ko musgunawa ba ta son ya yi wa yarinyar. Ya ɗan ja hancinsa ya ƙarasa shiga yana muzure ya nufi ɗakin da yake tunanin nan ne ya dace a ce nashi ne. Domin idan bai manta ba yanayin ginin nan ba ɗaki na biyun ne ya dace ya zamto ɗakinsa ba, tunda dai a gidansa ne kuma babban ɗaki ne ya dace da mai gida. Da kallo ta raka shi ganin ya buɗe mata ɗaki ya shiga. Ta sake taɓe baki ta kuma gyara zamanta. Bata bi bayan shi ba balle ta tambaye shi me zai yi a ɗakinta. Gabaki ɗaya tana so ta ga ciwon bakinsa har ina ya kai ne. Ya yi mintuna tsakani ya fito ɗaure da tawul ya ƙaraso wajen da take zaune. A haɗe ya ce, ina kayana suke? Ɗagowa ta yi ta ɗan kalle shi, sai dai ta sauri ta mai da kanta a gefe. Tana yi kamar za ta kurma ihu. Tsoron yadda tawul ɗin ya masa kaɗan. Gaskiya soja ba shi da kunya, shi san ba ya iya sirta jikinsa a gaban ƙananan yara kenan. A ɗan duburbuce ta ce, wani kayan kuma? Ya sake duban ta da ɗan haushi ya ce, na shiga toilet ɗina na tarar ba brush ɗina da makilin ba ne, na tarar da wasu pink. Na ga tawul ɗina ma an komar da su pink, sannan kuma ya yi mini kaɗan. Ta ya za a yi na ga an canza min tsarin ɗaki? Da mamaki ta kalle shi, ta kalli kuma ɗakin da ya fito. Hakan ya sa ta ce, dama akwai hanyar da ke sada wani ɗakin da wani ɗakin ne? Kin ba ta amsa yayi yana yi mata kallon da za ta iya fassara shi da harara. Hakan ya sa ta miƙe tana faɗin, mu je dai in gani. Gaba ta yabi bayanta haka kawai idanuwansa suka bi ta da kallo ba tare da ya ce mata wani abun ba. Ya bi ta da kallon ne bai sani ba ya buge kansa da bango. Wata ‘yar kara ya sani saboda yadda goshinsa ya bugu. Turistai ta juyo da sauri don ganin abin da ya saka shi wannan ihun, sai dai tana juyowa ya gaggawa ajiye hannunsa daga mulmula fuskar sata da yake yi irin jarumin nan. Hakan ya sa ta bi shi da kallo ta kuma ɗauke kanta. Da gani ya da ku amma kuma ya kamar bai ji komai ba. Bakinta ta ɗan taɓe ta ƙarasa shigewa ɗakin tana mai har dogayen hannayenta a ƙirjinta. Dogon wando ta fara cin karo da shi an yar a bakin ƙofar ɗakin, hakan ya sa ta ɗaga kanta tana kallon shi. Da wani takaicin ta ɗago tana duban shi ganin yadda aka ajiye mata gajeren wando akan gadonta bayan sai da ta sha wahala wajen gama gyara shi. Da takaici ta bi ɗakin da kallo, ko ina ya yar mata da kaya ba inda ya dace ba. Gadon da ta yi wa gyara na ƙasa da mintuna masu yawa ta gyara shi tsaf. Ita kanta tana so ta kwanta a kan gadon amma ta ƙi kwanciya saboda kar ta ɓata wannan kyakkyawar shimfiɗar da ta yi wacce ta fi kama da ta gidan sarakai. Amma shi ne ya tako ya cire mata ɗan kamfayyar mata a gaban gadonta, sannan ya cire safar kafafuwansa da ya tako dattin ƙasar da ya fito na unguwanni kala-kala ya ɗora mata a saman shimfiɗarta. Uwa uba abin da ya fi ƙona mata zuciya, ashe takalmin da ke ƙafarsa da shi ya shigo mata ɗaki. Gaskiya wannan ba za ta iya ba. Hakan ya sa ta ɗago da yatsanta ta yi kalar masifa sannan ta shiga faɗin, ka ga malam, gaskiya ka saurara, ba zai yiwu ba gaskiya a gidan nan. Za a zo ne a ɗauko biro da takarda a warware abin da zan iya ɗauka na yi haƙuri. Da wanda idan aka yi shi lalle lalle dole zai ɓata mani raina. Kaga yadda gajeren wando a ko'ina ba tsafta ba ne, ƙazanta ce tuƙuru mai lasisi kuwa.
Kalli yadda ka yar min da shi a nan, sannan ka cire safarka, ita ma ka yar min da ita. Kalli takalminka. Ya za a shigo da takalmi a cikin ɗaki lala lala? Sannan a ɗaki na a zo min a tawul ɗina, kuma a ƙara shi da ajiye min safa a can. Shimfiɗar nan ka ga yadda na ɓata lokaci ina yin ta kuwa? Gaskiya ba zan yarda ba. Ta ƙara shi tana sake kallon fuskarsa, domin tunda ta fara maganganun nunawa take yi inda da aka yar mata da abubuwan. Sai da ta ajiye maganar tata ne suka yi ido huɗu. Ido hudun da ya so tuna mata cewar a maganar da ta fa kamar shine mai gidan. Ya ma taɓa faɗa mata cewar ta daina cewa gidanta, domin kuwa gidansa ne, sai gashi yau tana yi mai kamar gargaɗi gargaɗi kuma tana cewa gidanta. Ido ta gifgifta tana shagwaɓe fuska irin na yara 'yan shagwaɓan nan. Hakan ya sa shi saurin nuna ta da yatsa ya ce, kar ki sake, kar ki sake ki yi min irin wannan kallon naki. Bakinta ta karasa shagwabewa, hakan ya saka shi zuba fuskar ta ido yana kallon ta har na tsayin minti 1 da 'yan sakwanni kafin ya gimtse fuskarsa yana faɗin, ba zai yiwu ba. Ni da gidana a ce za a bani ƙaramin ɗaki maimakon wannan wanda nake so, sannan da yake cewa wando na wani ɗan kamfai, kar ki ƙara cewa wando na ɗan kamfai. Kuma wando yanzu na fara yarwa, zan cire shi na yar a duk inda na ga dama. Ai abina ne, ban ce ki ɗauke mini ba. Ke tsaya ma ki ji. Sai kuma ya shiru kamar rediyo ce aka kunna ta kashe. Da sauri ya sake kallon ta sannan ya kalli ƙasa. Wani iri ya ji kunya tana son ta lulluɓe shi takaicin kansa, yanzu wannan ƴar kucilar yarinya ce zauna yana wani wa kashedi. Juyawa yana tafiyarsa ta gaggawa saboda inda zuciyarsa yake ji tana turnikewa da ɓacin rai. Idan ya tsaya a gabanta komai ma zai iya faruwa. Mun bayan shi ta da kallo tana gwada maganar da ya mata, sai kuma ta sha kunu ta ce gidana ne, dole ne na ce gidana. Ko da dare bayan ya dawo daga sallar isha'i ya gama sallama da masu gadi ya shigo falon. Gani yayi ba kowa a cikin falon ya shige uwar ɗakin. Ya kunna wutar ɗakin. Gano ta ya kwance a kan gado ta lulluɓa, da dukkan alamu bacci ta fara yi. Idanuwansa ya kankance ya nufi gadon ya saka hannunsa yana jan bargon haɗi da faɗin, ke sako min daga gado, me haka? A zabure ta farka tana kallon sa, sai kuma ta rinsa ido tana sakin ɗan ƙaramin kukan tabara. Ta ce wallahi na gwada kwana a ɗakina ba zan iya ba. Tsorata ni ake yi. Ana ce mini wai na tashi na fita. Ido ya sake zuba mata yana tunanin shin me ya aikata ne na laifi da ake horonsa da wannan yarinya. Hasbunallahu yake faɗa. Duk ta bi ta addabi rayuwarsa, ya san ai tana da aljanu amma kuma har su hana ta kwana ita kaɗai, yanzu a ɗakinsa za ta kwanan masa kenan. Suna kwana ma ɗaki daban-daban ya aka cika, ballantana kuma sun kwana ɗaki ɗaya. Bargon ya janye ya sauke shi ƙasa ya shimfiɗa da kansa, sannan ya ɗauki matashin kai ya jefa sama da idanuwansa yana mata nunin ta sauka ƙasan. Shimfiɗar ta hanga ta kuma kalle shi wa tsakanin shi da Allah ƙasa zai sauke ta. Ganin yadda ya tsaya mata ƙerere ya saka ta zubo ƙafafuwa tana jin dogon wandonta mai santsi da ya lillike mata a jiki. Kenan ba zai bar ta ta hau masa gado ba. Kansiya ƙasa kenan ta kama ta. Tana kallon ikon Allah ya kwanciyarsa yana bata baya haɗi da jan ɗan ƙaramin tsaki. Ya takure ya kwanta waje ɗaya. Tunani ta tsaya yi ta zuru-zuru. Gashi ba ta son kwanan ƙasa, ba ta saba ba. Tana nan zaune har kusan minti 30 kuma shi tunda ya kwanciyarsa bai motsa ba. Asali ma rigarsa ya maida tunda ya ganta a kwance a saman gadonsa. Saɓanin da da ya cire ya zata shi kaɗai ne a ɗakin. A hankali ta cire ribon ɗin kanta tana tunanin yadda za ta yi ya sauka daga kan gadon nan ita ta haye. A hankali ta barbaza gashin kan nata sannan ta koma ta kwanta. Ai kam sanyi ne ya fara ratsa ta da gasken. Gashi kayan baccin nata ba masu kauri ba ne, masu santsi ne yasa sanyin yake ratsa ta. A hankali take fitar da nishi. Sai jan iska take tana nishi mai ƙarfin gaske haɗe da shekar kuka da gangan. Tamkar tana cikin bacci ne. Sai ta juya kwanciyarta ta kai wa gadon duka da ƙafarta har sai ya haɗa da ba da sauti sai ta janye ta dukunkuni. Ido yake ƙara rintsewa yana jan abin rufar da ya rufa yana na shiga uku. Sai da ta gama fahimtar da cewa shi ɗin fa hankalinsa a tashe yake. Domin kuwa ta gane ba bacci yake bai sa take ƙara dukan gadon da ƙarfi tana wani bige-bige. Da ƙarfi ya miƙe zaune yana saukowa yana kallon ta irin yadda take bi kamar wacce take yin bori.
Sai kuma ya ji tausayinta ya tsirga masa a zuciya. Sai ya ji yana neman yi wa kansa faɗa akan fa ya ringa yi wa yarinyar nan uzuri, duba da wani abun aljanu ne suke saka ta aikatawa. Ajiyar zuciya sauƙi, a hankali ya sauko ya sunkuya ya cicciɓe ta, hakan ya sa ta buɗe idanuwanta a zabure, gabanta na faɗuwa. Saman gadon ya ɗora ta amma can kusa da bango, sannan ya sake sunkuya ya ɗauko bargon ya maida shi, ya ciro wasu filo biyu ya dawo saman gadon. A inda ya ajiye ta ya same ta, domin kuwa tsittai kamar ba ita ce take doke-doken nan ba. Sake jin tausayin ta ya a ransa, yana girgiza kai ya shiga jera fulo ɗin a tsakaninsu, sannan ya ware bargon mai laushi ya rufa mata kafin ya cire rigar tasa ya kwanta yana rufa mata bargon da ya ɗauko. Haɗi da lumshe idanuwansa yana sauke ajiyar zuciya. Ya kai hannunsa wajen da ya kunna wuta ya kashe wutar. Sai da ta ji an jima ba tare da ya yi mata komai ba, sannan ta rinƙa sauke ajiyar zuciya kafin ta ɗan saki jikinta. Tana ɗan yin murmushi ta ja bargonta ta rufe jikinta. Tana tunanin ashe ma yana da ɗan tausayi gayan nan. A hankali ta gyara kwanciyarta, ta yi addu'a, ta shafe jikinta domin kar ya gane idon ta biyu. Zaune take ta yi kwalliya kamar mai shirin fita fati. Kashe wayarta take wacce suka gama waya da Naid. Ta kai kallonta wajen abincin da ta jera, domin tun ƙarfe 6 take kicin, sai da ta tabbatar ta gama komai. Sannan ta koma ɗakin da ta kimtsa. Ba ta jin bacci ko kaɗan domin ta sha baccinta mai daɗi a ɗakin shi. Bayan sa take kallo ya ba falon baya yana bubbuɗe kwanukan abinci. Jikinsa sanye da wandon kakin soja wanda tsayinsa ya tsaya wajen ƙaurinsa, sai rigarsa ja mai gajeren hannu. Zuciyar ta tana tsintsinkewa daga kallon shi da take yi, domin kuwa ya haɗu. A hankali ta ringa taka da safa kafarta ba takalmi. Hakan ya sa bai ji ƙarar tafiyar ta ba, sai dai ƙamshin turarenta da ya saka shi ɗan dakatar da abin da yake yi, yana tunanin ita ce take tahowa ne, yaushe ta fito daga ɗakinta. A hankali ta karasa ta bayan ta saka hannayenta duka biyun ta rungume shi ta baya. Sannan hannayen nata suka ta zagayo su ta cikinta. Zabura ya saka hannayensa ya tura kofin lemon da ya zuba lemo. Ya riƙo mata hannuwa yana zazzaro idanuwansa. Kuma yana riƙe da hannuwanta gam ya ce, "Me yasa ba kya jin magana ne eh?" Maganar tasa ta katse ne lokacin daga baki ɗaya ta faɗo jikinsa ta rukunkume shi. Idanuwansa ya rintse shi ma na sakanni kafin ya ɗan buɗe idanuwansa, domin ita yadda ya riƙe mata hannu ya mata magana da ƙarfi, har ga Allah ta dukanta zai sa ta faɗo jikinsa ta rukunkume shi har ɗan kwalinta na faɗuwa. A hankali ya ɗora hannunsa a saman gashin nata, muryarsa cikin ƙasa da murya ya ce, "Kin tsorata ne?" Intisan ce ta sake lumshe idanuwanta a hankali ta ɗan gyaɗa mishi kai tana sake narke mishi kamar ƙaramar yarinya. A hankali ya sauke ajiyar zuciya yana ɗan shafa gashin kan nata ya ce, "Yi haƙuri, ba dukan ki zan yi ba." Sai da ta sake shakar ƙamshin turarensa sannan ta yarda wai shi ne ya iya furta kalmar sorry da bakinsa. Sakankancewa ce a jikinsa kamar ba ita ce take guduwa tana cewa yana kawo mata zancen banza ba. Sai ga shi ma ya saki jiki ya cire girman kai. Suna zaune a hakan suna ta hirarsu cike da so da ƙauna kamar wasu masoyan asali. Tashi ta yi suka tafi wajen cin abinci ta zuzzuba mishi. Amma ita ma ta zuba nata daban ta ci. Sai da ta ci yana kallon ta ya ce, "Me yasa muna zaune kike guduna ne? Kamar kina jin kunya." Sake sunkuyar da kanta ta yi a hankali bata ce mai komai ba. Murmushi yana girgiza kansa ya ci gaba da cin abincinsa. Sai da ya koma ɗakinsa ya wanka ya canza suturarsa ya fito da niyyar tafiya. Har ya kusa fita ya samu kansa da tuna kashedin da ta yi masa na jiya. Kan ya daina fita bai faɗa mata ba. Ba dan tsoro ba sai dan tsaro ya dawo ya bubbuga ƙofar. Jin kamar tana sallah ne ya buɗe bakinsa a hankali ya ce da ita zai fita sai ya dawo. Tana jin sa sai da ta tabbatar ya fita sannan ta buɗe ta fito. Tana cike da jin kunyar sake guduwa da ta yi. Data ta zo na bayan ta tsaftace ɗakinsa sannan ta sake fitowa falonta ta duba gyaran da masu aiki suka yi mata.
Ta kuma gyara wanda za ta gyara. Ta yi sallah ta kuma komawa kicin, suka haɗu da masu aikin suka yi girkin. Sannan ta sallame su ta dawo falonta. Ta kwanta ta kunna TV da kuma wayarta, suna ta hira da 'yan uwanta kan ɗinkunan da ya dace su saka ranar ɗaurin auren Hajiya Baba, wato Nahid kenan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya. Marubuciya.